To, haka yake. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci ko kuma na takaitaccen lokaci. Mun shiga zagaye na biyu tare da bakonmu. Bakon namu a yau wato matashin dan siyasan nan ne, sa'an nan basarake, wato Architect Zulkiflu Dalhatu a Yahuza, wanda shine na san an saba ganin fafatawarsa a wannan. To, Architect, bari mu fara yi maka barka da shigowa.
Barka da ranka, barka da
To, madalla. An ce kai dan siyasa ne, kai dan sarauta ne, sa'annan kuma ga injiniya ko?
To, architect din.
Architect din kenan, wato kwararre dai a ɓangaren
A dai banda kawai dai matashi dan gwagwarmaya.
To, ga kuma gwagwarmaya, ga adawa.
Wannan gaskiya ne, ranka
To, bari mu je ga wasu daga cikin labaran da muka karanta. Mu fara da wato wannan sauyi da aka samu a harkar tsaro ko kuma a rundunar 'yan sanda. Ana ta wato maganganu masu cin karo da juna. Fadar shugaban kasa ta ce ba ita ta sauke shi ba, shi ya ajiye aiki. Amma al'umma suna da cewa a'a, korarsa aka yi, kaza kaza. Kai ya ka kalli?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi kan cewa fadar shugaban ƙasa ta ce ba ita ta sauke wato IGP ba mai ritaya, mai sauka. To, amma kuma al'ummar ƙasar Najeriya sun riga sun san da cewa al'ummar Najeriya ma ba su ganin ma kima da darajar wannan gwamnati.
Me yasa?
To, gwamnati ta sha ta faɗi cewa ba ta yi abu ba, ta dawo kuma ta ce ita ta yi. Yanzu matsalar wato juyin mulki, gwamnati ta ce babu yunkurin juyin mulki, ta zo ta kama waɗanda ake zargi da juyin mulki, ta kama malaman da ake zargi da wato karɓar kuɗaɗe domin a yi addu'a juyin mulki, an gurfanar da waɗanda ake zargi juyin mulki. Sannan fadar shugaban ƙasa, a to ya za a yi fadar shugaban ƙasa ta faɗi maganar da bata tabbatar ba? Ai wannan yana nuna rauni, yana ƙara sa mutane su zubar da confidence da kuma charisma da ake gani ga shugabanci na irin kujerar Najeriya. Dan Allah, jam'iyyar APC da wato administration na Bola Ahmed Tinubu, kada ku zubar mana da kimar kujerar shugaban ƙasar Najeriya. Al'ummar Najeriya ba su girmama, ba su girmama. Ai wannan magana da ake yi, ya za a ce wai shi ya ganin kashin kanshi ya sauka? Wannan ma failure ce, bayan matsalolin tsaro sun yawa a cikin ƙasa, insecurity yana ƙara ƙaruwa, citizen ɗin Abuja ma kankat ma ba su da kwanciyar hankali, ba su da wato tabbaci da yaƙini kan cewa 'yan sanda za su iya kare su akan abin da ya kamata. 'Yan sandan Najeriya, darajar su da kima su ta zube ga idanun duniya, ga kuma idanun al'umma. An sha kama video clips na jami'an tsaro suna karɓar kuɗaɗe. Ko yanzu idan kana son ka samu video clip wanda za ka yi amfani da shi wurin harkar wani documentation na jami'in tsaro yana karɓar kuɗi, ba abun mamaki ba ne. Za ka iya samun su kan hanya. 'Yan sanda sun koma tamkar 'yan maula.
To, ba shi ne ake so a yi garan bawul a
To, wa ya jawo haka? Ai bai kamata ma matsalar har ta kai ga matsayin wannan ba. Dan sanda a zo ana zargin ka da cin hanci da rashawa da almundahana da duk wani abu na batanci, 'yan sandan Najeriya su ake zuba mashi. Wannan yana nuna cewa daga sama shugabanci ya riga da ya lalace tun daga lokacin da shugaban kasa ya saba wato umarni da constitution na harkar shugabancin 'yan sanda na tabbatar da cewa za a ci gaba da yin wato hawan kawara, za a ci gaba da yin abin da bai dace ba. Wannan IGP da ya sauka, ya kamata a ce ya sauka tun lokaci mai dadewa. Abubuwa guda biyu sun yi affecting din shi. Na farko, shekarun shi ya haura shekarun da ya kamata a ce yana aiki, bi ma'ana retirement age din shi ya riga da ya haura shekara 60. Na biyu kuma, ya haura shekara 35 yana aiki a matsayin IGP, ma'aikacin dan sanda na kasa ga baki ɗaya, wanda shi ma yana affecting din mutum ya yi ritaya ta dole, ko yana so ko bai so. Mun ga abin da ya faru zamanin Muhammadu Buhari, mun ga yadda ya faru aka sassauke manyan-manyan IGP saboda waɗannan abubuwa da suka yi affecting din. Amma shugaban ƙasa ya nace, ya danne akan cewa dole dole sai ya tafi tare da shi, ba wai don komi ba ne, saboda ya kasance Bayarabe, sannan kuma ya kasance abokin aikin shi tun lokacin da ya gabata. To, kai shugaban ƙasa kana son IGP da zai yi serving ɗinka kai kaɗai, ba al'ummar Najeriya ba miliyan 200 da wani abu. Ai wannan abun kunya ne. Mun daɗe muna kiraye-kiraye akan cewa IGP ya kamata ya tafi tun daga lokacin da aka saba wannan doka aka bar shi. To, duk wanda zai saba doka ta ƙarƙashin shi ba zai hana shi ba. Duk wanda zai saba doka, ai shi kan shi ya san ba akan doka yake wannan kujera ba. Sannan kuma duk wanda zai biyo ƙarƙashin shi, duk wani abu da zai yi na karfa karfa ko wani abu da gwamnati za ta saka shi ya yi, zai yi mata shi.
Mun riga mun san da cewa da su ake haɗa kai ana yin magudin duk wani abu da ya zo na harkokin zaɓe, harkokin wasu abubuwa.
To 'yan sanda?
Ga 'yar manuniya ta riga da ta nuna. Yanzu ma wannan maganganu da suke circulating kan cewa wai IGP ya sauka ne saboda ƙashin kanshi ko wani abu makamancin haka. A Najeriya, wani ɗan Najeriya ne zai ga yana kan irin wannan kujera wanda yake tamkar yana da wani immunity ne, ga jami'an tsaro, ga kuɗaɗe, ga shi yana damawa a fara shugaban ƙasa, wai zai ce ya je ya sauka?
An ce saboda iyalansa ne ai.
Ha ba dai.
Kila wani
Ai to yanda wato idanunsu suka makance da yanda ƙungiyoyin masu zaman kansu suka yi ta kiraye-kiraye akan cewa ya aje wannan kujera, idan har ya damu da iyalan shi yana so ya je ya kula da su, me ya kamata ya yi tun wannan lokacin? Sai ya ce dama ba akan ka'ida nike ba, ga kujerar ku na tattara na bar muku. In dai dan ƙasa ne na gari, yana buƙatar ci gaban Najeriya, yana buƙatar kawo wato sauyi da al'amura masu kyau. Ka duba yadda abubuwan tsaro suka bi suka taɓarɓare a cikin Najeriya.
To yanzu baka fatan ko ƙarƙashin wannan sabon shugaban rundunar 'yan sanda a samu sauƙi a kan
Haba, ina magana sauƙi? Ai wato an tashi an me yake suna, an ƙara kwabawa ne.
Kamar ya?
To ta yaya za ku ɗauko tun GDC wanda tsohon ADC na Bola Ahmed Tinubu a ƙara ɗaukar wannan mukami a bashi? Tun nan kaga ya ba a ɗau tsaya aka dibi cancanta ba.
Tsohon ADC sai yana gwamna?
Tsohon ADC shi ne tun lokacin da yake gwamna ya yi aiki tare da Bola Ahmed Tinubu da daɗewa, sannan kuma yanzu ya zo kuma yanzu ya naɗa shi IGP. Kaga kenan ba a duba cancanta ba, ba a duba credibility ba, ba a duba mutumin da zai iya kawo canji ba. Ai musamman da kuka san da cewa shi wannan IGP da yake kan mulki Bayarabe ne, ya fito daga wato yanki na wato kudu maso yammacin Najeriya. Yanda aka canza shi, to an ga matsalolin tsaron nan ga inda suka fita azzara, bi ma'ana arewa maso yammaci. A ɗauko wani babba, ko arewa ba mu da wani ɗan sanda ne wanda ya cancanta da zai iya zama IGP, a ɗauko shi a gwada shi, saboda wannan 'yan kwanaki ne suka rage ma wannan gwamnati. Kwata-kwata kafin zaɓe bai wuce kwana 300 da wani abu ba. Mun riga mun san da cewa kwana 300 nan da suka rage kafin mu zo mu karɓi gwamnati, domin muna da kyakkyawan Haba, ai muna da kyakkyawan yaƙinin kan cewa al'ummar Najeriya ba su tare da wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, al'ummar Najeriya ba su tare da gwamnatin APC.
Kamar ya kafin ku?
Sannan bayan da za a yi, in dai za a yi free and fair election, wannan gwamnati ta ƙara cin zaɓe. Ba ka ganin irin manyan abubuwan da suke faruwa?
Amma an yi an yi zaɓukan ƙananan hukumomi a nan birnin tarayya. APC nan ta lashe kujeru 5 cikin 6, kuma ka ce ba a tare da ita.
To kai dai ban sani ba, amma na san masu sauraron mu za su kira waya kuma za su ba da alƙalanci.
To.
Wato al'ummar Najeriya, kuna da confidence ɗin kan cewa wai jam'iyyar APC ita ta lashe zaɓe? Mun yi magana akan wato Electoral Reform Act, akan gyare-gyaren da za a yi akan harkokin sakamakon zaɓe, a ringa yin real time transmission kai tsaye a halba sakamakon zaɓe. Mun gama zaɓe ƙarfe 2 da minti 30, ya kamata a ce wannan lokacin 95% na wannan transform na wannan wato sakamakon zaɓe na CE8 form ɗin nan, wato form ɗin da ake rubuta sakamakon zaɓe, ya kamata a ce an halba shi akan portal na IReV kai tsaye, al'ummar Najeriya su gan shi. Idan har an samu delay daga ƙarfe 2 da minti 30, bai kamata ya wuce zuwa ƙarfe 3 ba sakamakon zaɓe ya gama hawa.
To in babu internet ɗin fa, in ba service ne
Amma ina baka tabbacin cewa wannan internet an samu matsalar internet ne. Ai birnin tarayya Abuja bai cikin wuraren da suke fuskantar wato matsalar wato network. Inda suke fuskantar matsalar network bai wuce kashi 7 cikin 100 na yankunan Najeriya ba baki ɗaya. Wanda kuma an riga an fara ɗaukan matakan da za su iya ɗaukar gyaran shi. Me ake cewa, idan duk wurin da babu network, da ka yi tafiya wadda take ta kilomita 1 za ka samu network. To me ya kamata in ma wurin babu network, in an samu delay kilomita 1, duk nawakka, duk bata lokacin ka, cikin awa 1 kayi covering ɗinta. Ya kamata sakamakon zaɓe ya hau kan IReV na INEC ƙarfe 3 da minti 30, komai aka daɗe. Saboda hakan nan ya kamata a ce wato mun ga sakamakon zaɓen nan kai tsaye. Amma ina tabbatar maka da cewa har ƙarfe 6 na maraice sakamakon zaɓe da aka saka, muna tunanin a AMAC ɗin Abuja a saka sakamakon zaɓe na wato rumfa 1427, amma sai gashi har ƙarfe 6 na maraice rumfunan da aka saka sakamakon zaɓen su ba su wuce rumfa 18 zuwa 20 ba ga wannan lokaci. Kaga kenan akwai almundahana, akwai zalunci. Ai ni kawai shiru ne akan wannan lamarin saboda gaskiya ta man yawa akan abubuwan da suke.
Me yasa?
Suke faruwa. Sai daga cikin dare, daga dare misalin ƙarfe 2 na dare zuwa asuba, kawai muka ga an saka sakamakon zaɓe sama da 1,000 da wani abu. To me ake nufi? Sauran wa'annan yankunan ana complaint din cewa mun samu low turn out na al'ummar Najeriya, ba su fito zaɓe ba. To me ya kawo delay din cewa ba a saka wannan sakamakon zaɓen ba wai sai bayan dare? Sannan kuma wannan saka sakamakon zaɓe ba shi ba ne zai nuna cewa an yi gaskiya. Ga wurare nan muna da wato sakamakon zaɓe da ya haura 20 zuwa 30 wanda mun tabbatar da canza lambobin aka yi, inda ɗan ƙuri'a, wato ɗan jam'iyyar APC, wato Christopher Zakka, ya samu ƙuri'a 12, an mai da ita ƙuri'a 1224. Wani irin zalunci ne wani? Ba zargi ba ne. In kana buƙata zan iya tura maka wato wannan result sheet din yanzu hakan nan a haska masu kallo, masu sauraron mu su kalla. Wannan demokaradiyya ce? Wannan fyaɗe ne da ta'addanci ga demokaradiyyar Najeriya, kuma ba za mu lamunci haka ba a zaɓen shekara ta 2027. Wannan sample ne muka buga, muka ga abubuwan da suke, kuma mun ɗauki darussa. Wasu abubuwa ba za mu bayyana su akan wato kafafen yada labarai ba. Lokaci in yayi za mu nuna.
To bari mu je abin na gaba da ba azumi ake ba, zan ce bari mu kawo maka ruwa. Na ga ka
Mu ci gaba, mu ci gaba da kai da
Mu je ga batun Malam Nasiru Rufa'i wanda har yanzu ya gaza samun beli daga hannun jami'an ICPC. To wasu na ganin cewa ya ɗauko rigingimun nan da yawa. EFCC na bincikarsa, ICPC na yi, ga DSS, amma yana ya ma kai DSS kotu, yana kaza, kuma ya ce fa ya dandatsi kiran wayar fa babban mai ba shugaban kasa shawara. Wannan baka ga wani al'amari ne da na ga Atiku Abubakar yana cewa duk abin da ya samu Malam Nasir Rufa'i gwamnati ce ke da alhaki. Kamar wannan baya nuna tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai
Ba magana tsuntsu ya ja ruwa a nan. Wato tsoro ne da jam'iyyar APC da kuma wannan gwamnati take yi ma Malam Nasir El Rufa'i, domin sun riga sun san da cewa Malam Nasir ya ansa sunan shi kan cewa shi guduma ne mai fasa ƙarya. Duk inda Malam Nasir El Rufa'i ya ga ƙarya, ko ina take, ko a jam'iyyar shi ko ba a jam'iyyar shi ba, ko a jihar shi ko a Najeriya ko a Afirka ko a duniya ga baki ɗaya, sai ya ɗauki wannan gudumar tashi ya fasa ƙarya.
Kana nufin yanzu mutum ya yi gwamna shekara 8 ba za a same shi da laifi ba?
An yi bincike tun daga baya, Malam Nasir El Rufa'i an kasa samun wasu hujjoji da za su tabbatar da cewa gashi yana da laifi ko kuma ya yi almundahana ko ya ci kuɗaɗen al'umma. Wato Malam Nasir da kake gani ƙwararren wato quantity surveyor ne, masanin lissafi ne na gaskiya. Bayan da za a yi almundahana ko ya ci kudade ko kuma wani abu makamancin haka. Abin da ya dame shi, ya za a samu good governance. Ko mi kiyayyaka da Malam Nasir El Rufa'i, ka san da cewa mutumin nan sai dai ka ƙi shi saboda bai tare da kai, amma mutum ne wanda yake yana da credibility, yana da gaskiya, yana da aminci, yana da amana, sannan kuma yana da jajircewa. Ka duba yadda ya runtsa ido ya tashi ya yi aiki cikin birnin tarayya Abuja duk da kalubalen da ake fuskanta. Ka duba irin wato wutar bala'in da sanatoci suka hura mashi a jihar Kaduna, amma ya ce wannan ci gaba da ake buƙata sai ya kawo shi. Malam Nasir El Rufa'i bai yi siyasar Bola Ahmed Tinubu ba, amma saboda jam'iyya ta APC ta tabbatar da shi shine dan takara, baya da option, ya tashi ya ce arewa su ne dattawan arewa, su ne za su ba da shawarwari. Ya kamata yanda muka yi mulki shekara 8 a arewacin Najeriya, Muhammadu Buhari, mu ɗauki mulki mu mai da shi mai Yarbawa. Shi ya yi tsaye da ba dan wato ƙwarin gwiwa da shi shugaban ƙasar yanzu ya samu ba ga Malam Nasir El Rufa'i, da bai iya cin wato zaɓen da ya gabata ba. Malam Nasir El Rufa'i shi ya mashi delivery north, shi ya ɗunke mashi barakar da take cikin arewa. Siyasar arewa fa sai dan arewa. Wani ba zai taso daga kudu ba, wani inyamuri ko bayan rabe ya zo ya ce zai wani abu cikin arewa, sai ya samu haɗin kan irin al'umma arewa. Sannan kuma yanzu wato jam'iyyar APC da su da dukkanin sauran support group ɗinsu, wasu jami'an tsaro da wasu agencies waɗanda suka kasance support group ne na wannan jam'iyya ta APC, sun riga sun ga Malam Nasir El Rufa'i ya shiga cikin sabuwar tafiya ɗungurungum, ya tashi kan tsaye akan muradan nan kwara biyu.
Biyu wanda da ikon Allah, ko da ba su fito da shi ba, mu matasan jam'iyya da matasan Najeriya sai mun tabbatar da waɗannan ƙudurrai. Da farko, sai mun tabbatar da cewa wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu, kafin ƙarfe 1 na shekara ta 2027, 'yan jarida ku aje muna wannan rekod, sai mun kafar da su kafin ƙarfe 1 ranar da za mu jefa ƙuri'a a shekara ta 2027.
To, me kenan? Ƙarfe 1.
Sai 'yar manuniya ta nuna cewa mun kifar da wannan gwamnati, za mu yi wani juyin juya hali na demokaradiyyar Najeriya.
To, na biyu ba. Sai na biyu.
Sai kuma na biyu, wato butullai maciya amanan gwamnonin Arewa waɗanda suka butulce. Na farko, wato gwamna Uba Sani na Kaduna, sai mun kifar da shi a zaɓen shekara ta 2027. Sannan kuma idan ka duba Abba Gida Gida, sai mun zubar da shi na gwamnan jihar Kano.
Amma ba dan ADC ba.
To ai mu ba wai ADC kaɗai muke kallo ba, muna kallon yadda za mu yi reforming, mu gyara demokaradiyyar Najeriya, mu kawar da maciya amanan da suke ciki suka muna wato dunduniya, suka lalata harkokin siyasar Najeriya. Duk wanda ya shiga jam'iyyar APC yana tare da Bola Ahmad Tinubu, illa wasu kalilan daga cikinsu wanda kuma confidential ne, mu ba za mu bayyana ba. Mu mun riga mun san da cewa a cikin gwamnatin akwai waɗanda ba su tare da shi, amma wanda ya butulci kowane ne ba mu goyon bayan shi. Sannan kuma ban kare ba, Kauran Gwandu na jihar Kebbi, da ikon Allah one term ne, haka muke cewa.
To me yasa?
Ai one term ne, ya riga ya ma iya shugabanci, ya san yadda zai wakilci al'ummar shi, ya san strategy da harkokin da za a bi a yi governance din al'umma, a kawo a ci gaba da dukiyarsu. Yana almubazzaranci da dukiya.
Aikace-aikacensa nan a sarari, kuma sau da yawa ma'aikatansa sun sha zuwa nan gidan talabijin suna kare aikace-aikacen.
To suna kare aikace-aikace, aikace-aikacen sun kawo ci gaba. Ta yaya a ce ƙwaryar birnin Kebbi a ce babu cikakke asibiti ta kula da lafiya? Ka duba Yahaya Sani, Yahaya, asibitin sa Yahaya wanda take a cikin ƙwaryar wato birnin Kebbi, ga ta kusa ga gidan sarki, ga ta adjacent da Government House, ga ta kusa da School of Nursing, babu kayan aiki, babu ma'aikata na ƙwarai, babu cikakken bincike. Sannan shi kanshi shugabancin bai iya shi ba. Irin shugaban ne kawai wanda zai ce a je a yi. Ya kamata in kai kana shugabanci ka tashi a tafi tare da kai, a yi shugabanci da kai, a yi jagoranci da kai, a yi aiki tare da kai, ka zama na abokin aiki ne na ma'aikatan ka, ba wai ka saki babban riga ba ka ce "Get it done."
To na je wanda kuke zaton ya iya aikin yana hannun hukuma, kuma ana zarginsa da badakala na biliyoyin kuɗaɗe. Wannan nagarta ce?
Haba, to ai zargi ka ce, mu kuma abun zargi idan an zarge ka a demokaradiyya ba wani abu ba ne. Dukkanin ɗan Najeriya, matuƙar ana demokaradiyya a Najeriya, bai wuce a zarge shi ba, amma gaskiya za ta yi halinta. Ba shi aka fara zargi ba, akwai manya-manyan masu gaskiya tun daga tarihin kafuwan Najeriya tun 1960 da aka zarge su, wasu aka kai su gidajen yari, wasu suka mutu a kurkuku, amma daga baya gaskiya ta yi halinta, an gane masu gaskiya ne, kuma gaskiya ta bayyana.
Kauran Gwandu kace?
Haba ai da ai kai ka sani, wato malami ne dan cika, kuma da ikon Allah zai fito da ƙarfin shi. Na rantse da Allah, na rantse da Allah madaukakin sarki, duk lokacin da wato dan kari ya fito daga inda yake rufe da kuma inda wato ranar da wato Malam Nasir El Rufa'i ya fito, wallahi jam'iyyar APC ta kuka da kanta. Za mu yi mata rututututu, za mu yi mata zikidir. Ai wajibi ne su fito, ba dai demokradiyya ake yi ba. Ai gaskiya za ta yi halinta, ko da ba su fito ba, mu dai matasan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Babu wani abu da zai karyar da mu ya hana mu mu yi ayyukan da suka gamata domin inganta wannan demokradiyya. Mu je bayani na gaba.
To Zulkifli, mu je ga batun wannan. Na san dole ka yabi wannan babban bankin Najeriya bisa zaftare wannan kuɗin ruwa da suka yi har da kashi 26. An ce farkon abin nan ne cikin shekaru 20 da wani abu aka ga wannan canji. So me za ka ce akan wannan?
To alhamdulillahi, dama kuɗaɗen ruwa muna ta kuka a kansu. Wato an bar Najeriya, wasu sun zauna sun handame, sun mamaye, wato wasu me ake ce masu, wasu kamar manyan manyan kifaye sun mamaye tekun na harkar kasuwanci, sun hana a samu a ci gaba. Duk ƙasar da kaga ta samu ci gaba, an taimaka ma entrepreneurs ne, 'yan kasuwa, ta hanyar ba su aron kuɗaɗe su yi running kasuwancinsu.
Kuma ba ruwa.
Sannan kuma babu ruwa, ko da akwai ruwan zaka ga bai wuce.
Wuce 1 to 3% ba. Amma yanzu sai ka ji za a ba mutum kuɗin ruwa, za a ba mutum kuɗaɗe na aro ko kuma wani abu makamancin haka, an samu shi ruwa kusan 27 to 28%, wasu har 30%. Kuma gwamnati tana gani. Kuma mu mun riga mun san da cewa ba wai gwamnatin kaɗai ba ce, akwai wasu caucus, wato wasu 'yan cikin gwamnatin waɗanda su ne suka zamana sun yi ma waɗannan manya-manyan kamfanonin hanya suka samu gurbi, shine ake ɗaukar percentage ake basu. Wata majiya ta ce hatta da shugabannin demokaradiyya akwai waɗanda suke da hannu wurin wato yanda suke samun wato percentage. Wato talaka an bashi bashi, an matse shi, an matse shi, amma a ce wai kai matsayinka na wani gwamna ko matsayinka na wani minista an ɗaura maka wani 2%. Wannan kuma 2% ɗin da ta zo za ta zama kamar wani affiliate ne, ana ɗaukar su ana baka. To idan gwamnatin nan wato ta zabtar wa'annan kuɗaɗe, to fa mu duba from the other hand, kar a ce fa tayo wato wani smuggling ɗin wata hanya da za ta iya wato zuwa tana handame wa'annan kuɗaɗen, ko kuma ta anshe da hannun dama, mu gani an anshe da hannun dama kuma su koma ta ƙarƙashin ƙasa suna zabtare ma mutane.
Me yasa ba ku son ku yi fatan alkhairi ne in wani abu ya faru na
Saboda wato wannan gwamnati ba mu ga wata nuhi ba da take da shi domin ta inganta rayuwar al'umma ko kuma talakan Najeriya. Na farko, cire tallafin da ake mana na man fetur, cire tallafin wutar lantarki, kakaba mana haraji, sannan kuma wato daɗe mana hanyoyin samu da karya wasu hanyoyin kasuwanci da al'umma arewa suka dogara da suwa, da lalata jarin masu ƙananan ƙarfi. Mun yi kiraye-kiraye iri daban-daban, gwamnati ta ƙi sauraron mu. Mun yi kai ƙorafe-ƙorafe, mun kawo wato hanyoyin da ya kamata gwamnati ta juyar da su domin a samu kuɗin shiga ya kawo ci gaba. Gwamnati ta yi kunnen uwan shagu da wannan lamarin. To ta yaya kuma za a kawo wani abu wanda mu ba mu fahimce shi ba? Mun dai ji an cire 25%. To yaushe ne za a yi implementing? Yaushe ne abin zai fara aiki? Gwamnatin nan fa tana iya cewa zai fara aiki ne bayan ta ci zaɓen shekara ta 2027, saboda ta riga da ta san ta faɗi. Mu kuma lokacin da muka karɓi gwamnati a 2027, kaga ta yi muna crippling din wasu hanyoyin da za mu samu kuɗi, sai kuma al'ummar talakawa su ringa zuwa suna ganin laifinmu. Wato wannan gwamnati ba mu taɓa ganin a tarihin Najeriya ba gwamnati da take da matuƙar tsananin kwaɗayin kuɗaɗen talakawa ba, kuɗaɗen surfe, kuɗaɗen noma, zufan talaka, kamar wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Ta yaya za ku zo ku kakaba haraji ga mai ƙaramin ƙarfi? Wallahi al'ummar Najeriya, matuƙar ba ku ji gargaɗin da muke muku ba a zaɓen shekara ta 2027, kuka kuskura kuka bar wannan gwamnatin ta Asiwaju ta dawo kan karagar mulki, wallahi sai
Amma ga shi an rage da wannan ruwa din.
An rage ruwa a rubuce, an faɗa ma manyan 'yan jaridu, abin ya ɗauki hanyoyin wato headlines na jarida. Yaushe abin za a fara implementing ɗin shi? An riga an san kuɗaɗen da aka bayar na wato na rance-rance da za a iya badawa, watakila ma an kore number, saboda shi kashi shugaban ƙasar ai ya karɓo basosan da Najeriya bata taɓa karɓar bashi irin shi ba. Tun daga kafa Najeriya zuwa yanzu ba a taɓa karɓar bashi ba kamar yadda wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta karɓo mana bashi. Sannan kuma akwai ruwa ciki, yaushe za ta yi clearing din wannan bashi? Kun ce kun daɗe hanyoyin samun kuɗaɗe da hanyoyin subsidy domin a taimaka a samu kuɗaɗen da za a yi talakawa aiki. Sannan kuma kun koma kuna karɓo bashin da ba a taɓa karɓo irin shi ba a tarihin Najeriya. Sannan kuma mun kasa ganin wasu innovations, mun kasa ganin wasu project, mun kasa ganin ci gaba. Yanzu idan ma aka ce ga kwangila daga federal government, na rantse maka da Allah 'yan kwangila tsoronta suke yi, domin sun riga sun sai sun yi liquidating din kuɗaɗen su, sannan a kasa ba su cikin kuɗi. To kaga duka waɗannan abubuwa ne na koma baya. Idan ka je ka kalli yankunan mu da muka fito na arewa, ba mu tsayawa muna kallon Abuja kawai, muna duba inda muka fito, mu duba shin akwai ci gaban. Kawai wato an yi wato fyaɗe ga demokaradiyya ne, an koma ana ba gwamnoni kuɗaɗe suna tarawa ba ta bisa ka'ida ba.
Ya kamata mu jira mu ga yadda wannan wato yunkuri na ƙoƙari da CBN suka yi, watakila ko zai haifar.
CBN ta ƙara fitowa ta muna bayani dalla-dalla ko akan pejin ta ne, wa'annan 26% ɗin da aka zabtare, garan da za a fara implementing, sannan kuma wa'inda aka cuta a cikin waɗannan abubuwan ga yanda za a Dawo da su. Yanzu tsayin faɗa maka.
Sai an biya wanda aka abin nan.
Hukumar To yanzu mutanen da suke neman compensation ga CBN ba su fi ƙarfin waɗannan 26% ɗin da ake magana ba. Mutum ne fa zai zo ya yi transfer, ya tura kuɗi ga mutanen da suke zama na scammers ne, amma babu wata kafa da CBN ta buɗe wanda za ta saurari muryar talaka. Idan ma talaka ya yi yunkurin ya je domin ya kai wannan korafe-korafe, ba za a saurare shi ba, wanda kuma haƙƙi ne ga wannan babban banki wanda yake central banki ne na Najeriya. Duk wani almundahana da aka maka da wani transaction da ka gani an yi maka ba a bisa ka'ida ba, kana da haƙƙi da wato damar da zaka je ka yi korafi a yi maka reversing ɗin kuɗaɗen ka su dawo. Ka faɗa mai mutane nawa aka ma reversing kuɗaɗen su. Ga kasuwar Kano nan ta ci wuta. A ka'ida da policy na CBN, duk mutumin da ya yi wuta, shagon shi ya ƙone ko dukiyar shi ko wani abu, wannan tokar kuɗin idan ya tattaro ta ya kawo ta, CBN za ta auna ta yi weighing ta gane menene, saboda shi value yake da, ba wannan fiat number ɗin ba, ba wannan takardar ba ita kake da ba, kana da wannan value ɗin, a auna a ga menene ya faru.
Kila wata rana Ci gaban Najeriya zai kai haka.
To mu ya kamata Najeriya ta wuce haka. Ya kamata Najeriya ta wuce. CBN, kun buɗe ƙofa ga online loans application, ga sunan suna ta cutar mutane. Kuma ka san wani abun baƙin ciki? Mutanen da suke mallakar waɗannan manya-manyan kamfanoni, idan ka bibiya za ka ga ma'aikata ne daga wannan hukuma ta CBN, domin su suke da haƙƙi, su suke iya ba da license ɗin. Ko ba su yi ba, za su ɗauki wasu mutane ta bayan fage. Najeriya fa akwai babban aiki fa.
Haka kuke zargi?
Haka ne muke zargi, haka akwai ma wasu hujjoji, an sha kama ma'aikatan bankuna.
Na'am, shikenan, bari mu buɗe layukan waya. Ai ka ce mu jira mu ji kiraye kirayen Yan Najeriya za su To yanzu lokacin ku ne da za ku bugo ku ba da taku gudunmawa, amma kafin haka bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci.
Yawwa, za mu ji, eh.
Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka ga Tan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu kamar yadda muka bayyana, lokacin ku ne da za ku bugo ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko ƙarin haske akan bayanan da shi Architect Zulkiflu ya gabata. To barkamu da dawowa.
Barka dai, ranka ya
Ga kiranmu na farko akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah. Alhaji Umar tare da babban bako na muku barka da safiya.
To barka dai Abubakar dan Hausa, ya Kwantagora?
A lafiya lau, babban bako ya yi sharhi, to kuma yana neman mu dama, yana cewa mu zo.
Kwarai ƙwarai, haka ne.
Na so babban bako a ce inda ma zai yi zaɓe a ce shine presiding officer. Za mu nuna mashi yadda za a yi don sai mun kada shi. Ba ma ya zama mai zaɓe, bai zama presiding officer.
Ok to.
Wannan kenan. To sana gurgujen manzon mai abin da yake faɗa. Ai ma Abuja ba biyar aka ci ba, 5.5 ne, tunda ai ita gudar sai an je kotu. Sannan za mu gane cewa an ci gudar. Amma ni abin mamaki na shi, ko da zaɓen Abuja ko ya aka yi shi, a matsayin yadda yake cika baki, ya kamata a ce sun samu ko kwara guda. Amma ga shi PDP da bata yin magana ba ita ta samu. To wannan samun nata ba mu yadda da shi ba, halattacce ba ne.
Eh to amma yanzu ka zama dan APC ne kai ma, dan Hausa?
Ban ni haka ɗin, Alhaji Umar, ban ni haka ɗin ma yanzu.
To shi kenan.
Saboda ai shi in magana adawa ne a Najeriya, wane ne ke son talaka? Ai ka sani mutanen gana da abin da za su share mana hawaye. A shi sai dai in ka zama gwamnati ne sannan za ka iya ma mutane, amma ba ka iya ma mutane komai sai dai kira da ai adawa. In kuma ka zo ga matsayin ma kamar ce da su ba a yau ba. Sannan abin da yake so, ina so duk abin da zai sa ya riƙa sa adalci. Shi na yarda da shi yana so ya adalci. Amma wanda yake kawo El Rufa'i bai son adalci, kuma El Rufa'i ba adali ba ne. Sannan El Rufa'i in ya gaban na bai faɗi. Idan yana faɗi, ai suna gwamnati aka yi jirgi.
Ba mu misali ɗaya ko biyu.
Jirgi na 419, ina so ka faɗa mana magana ɗaya da El Rufa'i ya yi. Jirgin da aka kawo na kojirin da aka yi, wanda aka ɗauko waya matsayin Najeriya ta so. Idan El Rufa'i ina magana, ya kamata ya yi magana akan wannan, bai yi ba. To cika malami da kake magana, ai bai kamata a ce kana wasa gwani guda ba. Dama gwani ya kamata ya zama biyu ko uku. Yau idan ba wannan wanga ne matsayin shi. Amma magana ina so ka yi adalci domin Allah, ni ina iyaka da kai. In akwai wani gyara, ina so mu haɗu makirin ni da kai mu yi zaɓe, ka tabbatar da yadda za a yi zaɓe, don saboda kaga mun haɗa jiha da ni da kai, mun yi iyaka kusa da kusa. Amma ina so ka yi adalci magana domin Allah, Ƙauran Gwandu, don Allah ko kana adawa, ni dai kaga ba Kebbi nake ba, amma wallahi yana ƙoƙari. Ka sani ko kwalbar ta balle, Ƙauran Gwandu bai iya cewa je gyara, wallahi sai ya je ya gani. Sannan Ƙauran Gwandu za a yi aiki, ana yin na banza zai je shure shi, zai tura wannan aikin ba shine aiki ba. To ko da za ka yi adawa, ka yi adalci, saboda gobe idan ka zo mu za mu faɗi cewa aka yi kuka kasa kaza. To na yadda da ka yi adawa ka, amma adawa da Najeriya ai mun yi adawa, amma wa kake wa? Wanda kake bai damu da kai ba, sai dai yana kallon idan gwamnati ya kasafin kuɗi ya yi magana, a ba an kashe al'umma ka da ya kamata yan adawa kullum
To ɗan Hausa, muna godiya ƙwarai.
Ai da al'umma sun damu da su. Sannan su suka ba al'umman nan da inda yake za iya wasu su kai tallafi nasu wanda gwamnati ta kasa kaiwa. To mun yadda da adawa ta kirki suke yi don suna da abin yi. Ina muku fata alkhairi.
Na Hausa, tabbas kayi magana, kuma ma mu ɗauki magana ka kuma za mu yi amfani da ita. Dama shi mutum in na ƙwarai ne ya ringa bin shawara. Sannan maganar da El Rufa'i ya yi, ka duba duka girmamawa da El Rufa'i yake yi mai girma Muhammadu Buhari. Lokacin da aka kawo cashless policy, wa ya fara kai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kotu?
Kafin ka yi wa ɗan Hausa martani, ok, to ga kiraye suna shigowa suna, amma ci gaba dai da magana irin.
Wa ya fara kai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? El Rufa'i bai iya tsayawa tsaye da tsaye ya gaisa da Muhammadu Buhari sai ya zukunna. To amma saboda ya ga abu ne wanda zai cutar da al'ummar Najeriya, zai cutar da talakawa, ya kai Buhari kotu. To waɗannan abubuwa duka abun dubawa ne.
Bismillah, ga wani kira a kan layi. Wake kan layi? Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare?
Kuna da Abdulrazak a Gombe.
Eh, waye?
Abdulrazak daga Gombe.
Abdulrazak daga Gombe, to sai ka ɗaga murya, watakila ko azumin ya fara taɓa ka ne.
Yanzu na karya ba. Yanzu na karya ba jini ta.
To sai ka ɗaga murya dai, ko kana jin sa?
A ban ji
Yawa, ba a jin ka sosai.
Ina gaida bakonka.
To yana amsa.
Muna ansa.
Ne duk abin da za faɗa kana jin gare suwa shi ne abin da ya dame ni nake son gaya mata.
Oho, Abdulrazak, lalle ina na tuna ka yanzu.
Ko ka tuna ko ka jiya mana yi magana.
To.
Eh, ban saurari maganar taka wata jiya.
Duk abin da ka dinga faɗa ba kana dinga rantsuwa.
To kare dinga rantsuwa ko?
Babu, ba rantsuwa.
To amma kai kana jin daɗin abin da Tinubu yake yi a Najeriya? Na san kai Bayarbe ne.
Ai da mun bi shawara Tinubu ne, da duk Najeriya ne da ba talaka.
Da ba talaka.
Wallahi ni na ga maka.
To Abdulrazak, muna godiya.
Allah kuwa, ni na ga maka magana mu a Najeriya sai addu'a.
To Abdulrazak, za mu tsaya da addu'a ne ko sai mun tashi mun yi aiki? Addu'a kaɗai za mu yi ko sai mun yi aiki?
Muna so mu aiki, waɗansu suna rusawa na zai yiwu.
Wasu na ɓatawa?
Yi mana.
To.
Yanzu ba ga da kai ma wanda kai magana bakonka ina da zuwa ya zuwa ne sai a bi ko kuma na yi magana mai kyau sai a biya zuwa Allah tabbatar da alheri.
To ya ce sun gwada sau ɗaya, sau biyu, duka ba su ga.
Ina so da yaushe muka fara? Shekara nawa yanzu Najeriya, shekara nawa ya lalace, ba sai gyara da ba da hankali ba ne aka yi.
To zai baka amsa nan gaba.
To mun ne dai ake ba lafiya.
To.
Tinubu ga su ba tun yara yanzu. Akwai yara Abuja yanzu sun tara dubu da nawa sun je suna bayansa. Akwai Kogi sun tara kuɗi sun je suna bayansa. To wani yara kuma kuka buƙata wani zai masu kuriya?
To muna godiya Abdulrazak da wannan.
Ana ba mu lafiya.
To.
Tinubu ga ya yi. Allah kuwa ni na gaya maka kada ina da zuwa kam.
To muna godiya, muna godiya. To Abdulrazak kenan daga Gombe. Ɗazu kana martani ga ɗan Hausa, sai kuma ga wannan. So mutane biyu masu kiran mu ne na farko duka sun nuna cewa ya kamata a rage kaifin adawa kamar yadda suke.
Ba magana wai a rage kaifin adawa.
To, me ya kamata?
Yanzu ma za a ƙara adawa. To ai yanzu ne abubuwan suka ƙara yin zafi. Yanzu ne ake muna kisan kiyashi. Duk mai imani ya kalli irin yadda ake kisan al'ummar wato arewacin Najeriya, ba musulmi ba kirista, cikin wannan wata na Ramadana da muke ciki, ai dole ya zubar da hawaye, dole ya gane cewa lalle akwai wata babbar baraka. Kuma wato Abdulrazak ya ce in daina rantsuwa, amma ina yin rantsuwa ta ne akan gaba, ina yin rantsuwa ta ne daga zuciyata. Na rantse da Allah maɗaukakin sarki, da a ce waɗannan 'yan siyasar iyalansu ne ake kisa, matansu ne ake sacewa, da 'ya'yansu ne, da sun magance wannan matsala.
Wannan kan
To wannan ya nuna cewa akwai sakaci, wannan ya nuna babu shugabanci. Ko da jam'iyya ta ce ta ADC take kan karagar mulki, ko da gwanina ne mai girma Wazirin Adamawa yake kan karagar mulki, ake irin wannan kisan, na rantse da Allah sai na yi magana. Al'umma fa ita ce gabanmu. Ran mumini kwara ɗaya ya fi daraja akan ɗakin Ka'aba da muke kallo muna sallah akan shi. Ta yaya za a ringa kashe innocent people, ba su ji ba su gani ba? Ko da yaushe iyaka mu fito mu yi maganganu kwana ɗaya, kwana biyu, da zaran wani abu ya fito na trending an daina maganar su. Mutanen nan sun riga sun tafi, babu ma wuraren da za a masu sutura. Baka samar ma mutum ruwan sha ba, abinci babu, ilimi ka bace cikin duhun jahilci, rayuwar shi ma ka kasa kare mashi, sannan a ce wai ba za mu yi magana ba a kai, ba za mu yi adawa ba. Ai ya zama wajibi ne mu yaƙi wannan. Ba wai adawa ma za mu yi ba, za mu yi yaƙi irin na demokaradiyya a zaɓen shekara ta 2027. Muna son matasa 'yan Najeriya su fito kwansu da kwarkwatarsu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, matukan al'ummar Najeriya suka fito, akalla mutum miliyan 100 da suka yi rijista, suka jefa ƙuri'u yanda ya kamata, wallahi sai mun kabar da dukkanin azzaluman shugabanni, sai mun samu matasa ire-iren mu mun aza su akan karagar mulki.
Ɗazu ɗan Hausa na cewa in ma za ku kauda wanda kuke zargi, amma ba dai irin su Malam Nasiru Rufa'i ne za a riƙa bugun ƙirji da cewa su ne, shi ma ai yayi an gani, kamar abin da ɗan Hausa ke cewa.
Malam Nasir El Rufa'i ya yi ƙoƙarin shi mun gani, ya yi kuskuren shi mun gani, sannan kuma yanzu muna kan wata gaba wanda za a ceto Najeriya, za a kwato Najeriya, wato gaba ce ta rescue na ceton Najeriya. Idan ba haka ba, Najeriya za ta iya kaiwa wani mataki na ha'ula'i. Sai ka an ce ka fito, ka kasa ka fito. Ka diba rashin haɗin kan da yake faruwa a Najeriya, yanda ake kisan 'yan uwanmu a kudancin Najeriya, yanda zanga-zanga take so ta barke.
Wasu matasan Najeriya sun fara yin fushi. Muna fa kira ga gwamnati, muna kira ga shugaban ƙasar Najeriya. Najeriya tana kan wata gaba, matuƙar ba a samu aka daidaita ba, wa'annan fusasattun 'yan adawar da kuke gani, wallahi za ku kai su bango, su fara komawa extremism, su fara komawa 'yan tawaye, su fara komawa ba su jin tsoro, ba su shakku, ba su wato kallon kowa da ido. Saboda kana ji kana gani, dan siyasa ya je wurin taro yana watsa kuɗi, dan siyasa yana almubazzaranci, 'ya'yansu suna tuka Rolls Royce, suna tuka Bugatti, suna tuka motocin Tesla, suna oppressing talakawa, 'ya'yansu suna zuwa ƙasashen waje, 'yan manyan 'yan siyasa suna zuwa cikin jirage, suna massaging kafafuwan 'yan mata, suna yin iskanci, suna lalaci, suna abin da suka gani. Amma ka bar rayuwar talaka, mutum yana ji yana gani, dan shi ya faɗi ya mutu saboda yunwa. Arewacin Najeriya, yara kashi 60 na yaran wato arewacin Najeriya ba su iya zuwa makaranta. Ilimi ya lalace, komi ya taɓarɓare.
Architect, dama kafin watakila masu kira su ci gaba, na so mu kalli wannan rahoton nan na Amurka wanda 'yan majalisa suka bayar, wanda yake so ya hargitsa, don ko ita gwamnatin tarayya ta ce bata yadda da waɗannan rahotannin ba. Na ga Dr. Gumi ya ce ba yadda za a dakatar da shari'a a Najeriya. Na ga maganganu su ma sun ce wai dole sai an daina sayan makamai daga Rasha an dawo. To wannan ya kake kallon wannan rahoton ne, da ma asalin yadda aka fara kitsa cewa wato ana kisan kiyashi ga Kiristoci?
Ai tun lokacin da Najeriya ta yi sakacin, Amurka ta fara furta kalmar kisan kiyashi ga Kiristocin Najeriya, bata ce fa ga al'ummar Najeriya ba. Sannan kuma gwamnati bata ɗauki wani cikakken mataki ba na daƙile wannan lamarin, har ma gwamnati ta kai da abin ya fi ƙarfinta, take cewa wai da saninta jami'an Amurka suke kawo hari Najeriya, suke kawo hari a sansanin 'yan ta'adda da sauransu, wani makamancin haka.
Malam Nuhu Ribadu sun je Amurka nan sun tattauna da su.
To idan sun tattauna da su, sun fahimtar da su, ya kamata a ce wannan aikin a ba da shi ɗungurungum ga 'yan Najeriya. Najeriya tana da wurare masu ruɗawa wanda sai ɗan Najeriya ya san ɗan Najeriya. Najeriya tana da wasu yankuna waɗanda suke kama da juna, suna da garuruwa waɗanda sunayensu suke kama da juna, tana da wato kure kware da tudu, tana da ƙabilu waɗanda suke da alaƙa da sarƙaƙƙiya da tsakankanin mutane, suna da wuraren da 'yan ta'adda sun yi dominate, suna da wuraren da 'yan ta'adda shigowa suke suna fita, suna da inda informer suke, suna da inda ta'addancin yake da sauƙi, suna da inda 'yan ta'addan sun juya ne saboda wato rashin adalcin da suke ganin ake masu, tana da wuraren da su kuma 'yan asalin garin ne suke kisan al'umman da ba su ji suka gani ba, suna da wuraren da kuma sarakuna da dakatan wannan yankin su suke hura ruwa, su suke rura wuta, su suke ƙara man fetur da yake haddasar da matsalolin tsaro. North West tana da matsalar ta'addancinta, North East tana da matsalar ta'addancinta, nata yana kama da tsarin suna kallon kamar wani juyin juya hali ne za su kawo na addinin Musulunci. Waɗannan kuma ta'addanci ne suke yi a arewa maso yammaci akan jahilci. Ka duba North Central, su kuma mutanen yankin ne, 'yan cikin garin ne suke zuwa suna kisan mutane. Ka duba general, babban general aka kashe shi, aka jefa shi da motar shi a cikin ruwa a jihar Plateau. Waɗannan abubuwa sun shayin su. Ka duba Gonin Gora, 'yan bancin da jarumi Malam Nasir El Rufa'i ya yi akan mutanen nan, da suna nan suna banna. Ku duba fa ku gani, 'yan arewa, kar mu fa bari ana zuwa ana jaye mutanen da suke gwanaye ne daga cikin mu, ana barin mu da rubabbu. Ba ta yiwuwa ka yi magana jajirtattu arewa duk da kuskuren shi, sannan kuma ka ce wai ba za ka sa Malam Nasir El Rufa'i ba, ba za ka sa irin wato Malami San ba, Abubakar Malami San, kuma ga su duka an riƙe mana su. Idan fa muka yi sakaci, al'ummar arewa, ana zuwa ana kama mutanenmu, ana kama jagororinmu, ana ganin cewa wasu wa'annan su ne azzalumai, su ne barayi, bayan kuma kudu an ƙyale 'yan iskansu da barayinsu da 'yan ta'addansu sun ci gaba da abubuwa, har ma wasu lambobin girma aka ba wasu daga cikinsu. To mu sani fa, arewa ana mana wani kisan mummuke ne. Yanzu ka ɗauki misali Malam Nasir, ka ce ya yi kuskure, yana iya maka kuskure saboda shugaba ne. Matukar za a yi daidai, dole ne shugaba zai yi shugabanci, dole zai ma wani daidai, ya ma wani ba daidai ba.
Eh, wai ni abin da na so dama yawan mu kalli wannan dandatsa da ya ce yakan yi ko wani ya yi masa na wayar mataimakin ko mai taimakawa shugaban kasa kan tsaro.
Yawa.
Wannan kuma magana ce mai zaman kanta. Idan Malam Nasir El Rufa'i ya ce wani wato ya dandatsi magana NSA, ba wai wani abun mamaki ba ne. Ina so al'ummar Najeriya ma su ƙara sani da wannan abu. Ni sama da shekaru kusan kamar shekara 7 zuwa 10 na yi aiki da wani kamfanin sadarwa daga cikin kamfanonin sadarwar Najeriya.
Ka iya dandatsa ne?
A'a, ban ce na iya dandatsa ba. Wato na yi aiki da wani kamfani daga cikin manyan kamfanonin Najeriya. Muna da damar da lambar wayar mutum kowane ne individual muka saka ta a software da muke amfani da ita. Na farko za mu ga mutanen da ya kira. Na farko za mu ga sakonnin da ya tura. Na uku za mu ga sakonnin da aka turo mashi. Za mu ga lambar da ya fi yawan kira. Sannan kuma za mu ga wato lambar da ta fi yawan kiran shi. Za mu ga account balance din shi. Za mu ga wasu abubuwa na transaction din shi. Hatta da internet in ya shiga, za mu ga ya shiga internet, ya shiga wannan page, ya shiga wannan site. Za mu iya cire kuɗin account din shi, za mu iya ƙara mashi kuɗi, za mu iya wasu abubuwa makamancin haka a matsayina na representative kawai na wannan kamfani. Sannan kuma ire-ire na akwai sama da mutum 1,000 da wani abu. Sannan akwai kuma manyan mu waɗanda suke wato operational managers ne. Sannan su suna da access ɗin da ma za su iya sauraren kiran da mutum yake yi matuƙar ya yi amfani da direct call. Sannan kuma a ka'idar yadda GSM architecture yake, wannan abun ba wani babban abu ba ne da wai al'ummar Najeriya za su tayar da hankali ko a ce wai ya dandatsi waya NSA. Idan an dandatsi waya NSA, ai NSA ya kamata ya ba kanshi protection da kariyar da babu wanda ya isa ya dandatsi wayar shi. Ai wannan abun ma kunya ne ga tsarin shugabanci da jagorancin Najeriya, musamman abin da ya shafi harkar tsaro. Ni idan ma Malam Nasir ya dandatsi wayar NSA, ai abokin shi ne. Sannan kuma shi ma national figure ne, kuma stakeholder ne, duk wani abu da ya shafi Najeriya ya shafi.
Amma kuma
To abin da ya kamata Najeriya su tuna, abu ai yana so ya nuna irin sakacin abubuwan da suke faruwa, yana so ya yi proving point din cewa NSA ya sa aka kama shi.
yana gaya wa duniya
Wannan hirar na saurare ta, ka saurare ta, wasu masu sauraron mu duka sun saurare ta. Sannan kuma ya kamata a matsayin NSA ya samar ma kanshi hanyar da zai iya communicating ba tare da wani na iya shiga ya saci lambar shi ba, ko kuma ya ji kiran shi ko wani abu, saboda national protection. Idan Malam Nasir ya ce wasu sun dandatsa sun faɗa mashi, ai ba abun mamaki ba ne a tsarin GSM architecture. Bari in faɗi wannan point ɗin kwara ɗaya. Idan ka ɗaga waya ka kira hello, idan wayar ka ta tashi za ta yi reporting a transmission na wannan wurin, ba za ta je kan wanda ka kira shi kai tsaye ba. Kamar yanzu in ɗaga waya in kira ka hello, ba za ta je gare ka ba, sai ta je nan wurin center, bi ma'ana central transmission, ta yi reporting cewa ina ƙoƙarin in yi connecting da Umar. Idan ita wannan transmitter ta amince, za ta halba ma wato ita transmitter ɗinka, sannan wata ta yi dropping. Duk maganar da na yi sai ta shiga cikin wannan babban transmission, sannan kuma ta halba ta je cikin wayarka. So bi ma'ana wa'annan mutanen central figure ɗin nan suna nan, ba it's not decentralized, it's been centralized. Suna jin duka wayar da kake. Shi yasa komi daɗewar ka kana waya, idan ka kai awa 1 sai wayar ka ta yi dropping. Wannan shi kuma transmitter ɗinka a lokaci guda wayar da za ta iya ɗauka waya kwara 100 ne. Saboda haka ana so a ba wasu dama, shi yasa layukan ka ana kira abin yana yin hooking. Wannan ba wai wani babban abu ba ne, ina so in ba da ilimi ga al'ummar Najeriya. Sannan kuma akwai wasu abubuwa fa da dama fa waɗanda idan an ƙara buɗo su ma za ka iya ƙara samun ilimi. Course na yi a kai, aiki na yi a kai, ina da certificate, ina da wato cikakken sani akan waɗannan abubuwa. Kuma shine na bari in bayyana ma al'umma domin wasu abin da ake
yana da kyau za mu gayyato ka musamman mu sake wayar da kan 'yan Najeriya akan wannan ɓangare.
Babu damuwa, babu damuwa, insha Allah.
Muna godiya, Architect, da Kiraye kiraye suna ta shigowa suna yankewa.
Ni ne da godiya da kai daɗi. Zuba da lokaci.
Godiya da fatan za a sha ruwa lafiya.
Na gode, ranka.
To masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin, a madadin bakon namu Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda mai sarauta ne kuma ɗan siyasa, sannan ɗan gwagwarmaya kamar yadda aka gani, wanda muka fafata da shi a wannan, da kuma waɗanda kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa, musamman dai Abubakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Niger, da kuma Abdulrazak daga Gombe, sai kuma Mr. Suleiman Hassan da tawagarsa Emmanuel da Ben wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, da fatan za a sha ruwa lafiya. Ma'asala.